'Yan bindiga sun kai hari akan ayarin motocin shugaban ƙasa a jihar Katsina. Majalisar Wakilai ta gayyaci ƙaramin ministan man fetur da daraktan kamfanin man fetur na Najeriya. Majalisar Masarautar Katsina ta soke bikin baje koli saboda rashin tsaro. A labarun kasuwanci da masana'antu, shugaban hukumar daraktocin kamfanin mai na Najeriya ta bayyana sabuwar dokar masana'antar. A labarun ƙasashen ƙetare, wani mummunan harin bindiga ya yi sanadiyar mutuwar mutane shida da jikkatar wasu a birnin Chicago. A labarun wasanni kuwa, ɗan wasan baya na Super Eagles Tony Bonhi ya koma FC Empoli a kan kwantiragin shekaru 3 daga Benfica. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a filin labarun duniya na SVTV sashen Hausa, wanda ni naku Nazifi Abubakar Zaki zan karanto muku. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarun da ma wasunsu. Wasu 'yan bindiga a ranar Talata sun buɗe wuta a kan ayarin motocin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jihar Katsina. A cewar mai magana da yawun shugaban ƙasa Garba Shehu, shugaban ƙasar baya ciki a ayarin motocin a lokacin da aka kai harin, amma jami'an tsaro da tawagar da suka nufi Daura, mahaifar shugaban ƙasa, domin gudanar da bikin babbar sallah, an kai musu hari a kusa da Dutsen Ma a jihar Katsina. Ya ce jigajigan masu gadin fadar shugaban ƙasar ne suka daƙile harin. A wani labarin kuwa, wasu 'yan bindiga sun harbe mataimakin kwamishinan 'yan sanda Aminu Umar a jihar Katsina. Marigayin wanda tawagarsa an yi musu kwanton ɓauna ne a lokacin da suka kai aikin share fage a dajin Zakka da ke ƙaramar hukumar Safana ta jihar Katsina a ranar Talatar da ta gabata. Har ya zuwa yanzu marigayin shi ne kwamandan 'yan sanda na yankin Dutsen Ma. Hukumar Kiyaye Haɗurra ta ƙasa ta tura jami'an tsaro aƙalla 36,000 tare da motocin sintiri 750 domin gudanar da ayyuka na musamman a faɗin ƙasar a yayin bikin babbar sallah. Jami'in kula da ilimin jama'a na hukumar, Mr. BC Kenzim, ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yammacin ranar Talata a Abuja. To ga wakilinmu Abdulmajid Badamasi Anka ɗauke da ƙarashin rahoton.
Mr. Kazim ya ce kimanin motocin ɗaukar marasa lafiya 120, manyan motocin ɗaukar kaya 25 da kuma babura sama da 200 ne za su kasance a kan titi yayin aikin na musamman da zai fara daga ranar 6 ga wata zuwa 13 ga watan Yuli. Ya ce hukumar ta FRSC ta haɗa ma'aikatanta domin bikin Idil Kabir na shekarar 2022 domin inganta gani da kuma tabbatar da tafiye-tafiye lafiya ga duk masu amfani da hanyar kafin lokacin da kuma bayan bikin. Ya ƙara da cewa Corps Marshal Dr. Boboye Oyeyemi ya umarci jami'an da su tabbatar da rage yawan haɗurra ababen hawa da asarar rayuka da gaggawa ɗaukar mataki ga waɗanda haɗari ya rutsa da suwa. Dr. Oyeyemi ya ci gaba da cewa aikin sintiri na musamman shine don tabbatar da cewa masu ababen hawa da sauran masu amfani da hanyar sun yi biki ba tare da cikas ba. Ƙarshen rahoton kenan. Abdulmajid Barmasu Anka, labaran SVTV.
Majalisar Wakilai ta gayyaci ƙaramin ministan man fetur Timipre Sylva da manajan darakta na kamfanin man fetur Najeriya Mele Kyari. Kwamandan majalisar mai kula da albarkatun man fetur na ƙarin jama'a ne saboda rashin halartar taron kwamitin. Sauran 'yan majalisar da za su gurfana a gaban majalisar sun haɗa da gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele da manajan daraktan kamfanin sayar da bututun mai Malam Isyaku Abdullahi da kuma babban sakataren ma'aikatar albarkatun man fetur da mataimakin shugaban masu rinjaye na majalisar Peter Akpatason shi ne ya wakilci shugaban majalisar Femi Gbajabiamila a zaman majalisar.
Ya ce 'yan kwamitin sun ji takaicin yadda irin waɗannan masu ruwa da tsaki ba su halarci taron ba, duba da yadda yake da muhimmanci a tantance abin da ake amfani da shi a kullum. Shugaban majalisar ya kuma nuna damuwa a kan rashin ganinsu a matsayin wani yunƙuri na kawo cikas ga binciken. Gwamnatin Najeriya ta sanar da sake fasalin wasu kamfanonin rarraba wutar lantarki guda biyar da aka fi sani da DISCO a ƙasar nan. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da shugaban hukumar kula da samar wutar lantarki ta Najeriya, wato Sunusi Garba, da Darakta Janar na hukumar kula da harkokin gwamnati Alex Oka suka sanya wa hannu a ranar Talatar da ta gabata. A cewar su, kamfanonin da abin ya shafa sun haɗa da kamfanin rarraba wutar lantarki ta Kano da kamfanin rarraba wutar lantarki ta Ibadan da kamfanin rarraba wutar lantarki ta Benin da kuma Kaduna Electric da kamfanin rarraba wutar lantarki ta Fatakwal. Wakiliyarmu Fatima Ibrahim na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Malam Garba da Mr. Oko sun bayyana cewa sanarwar ta biyo bayan fara kiran da bankin Fidelity ya yi akan hada-hadar hannayen jarin KEDCO da kamfanin rarraba wutar lantarki na Benin da Kaduna Electric kan rashin biyan basussuka don biyan kadarorin da aka samu a shekarar 2013. Sun kara da cewa hukumar kula da kadarorin Najeriya za ta kasance hukumar kula da rarraba wutar lantarki na Ibadan a wani lokaci na wucin gadi, yayin da hukumar ta Fatakwal za ta sake gyarawa domin hana taɓarɓarewar tattalin arziki. Shugabannin NREC da BPE sun ce an amince da sabbin shugabannin faifan Discos, kuma ofishin yana haɗa kai da Babban Bankin Najeriya da Ma'aikatar Wutar Lantarki don tabbatar da cewa ba a samu cikas ba a lokacin miƙa mulki. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Ibrahim, labarin SVTV.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da naɗin Hajiya Saratu Umar a matsayin babbar sakatariyar Hukumar Bunƙasa Zuba Jari ta Najeriya na tsawon shekaru 5. Malam Garba Shehu, mai taimakawa shugaban ƙasa akan harkokin yaɗa labarai ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata a Abuja. A cewar sanarwar, Hajiya Saratu ta yi digirin farko a fannin tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria da kuma digirinta na biyu a fannin kuɗi. Hakan kuma an horar da ita a cikin gida da waje a kowane ɓangare na aikinta da kuma jagoranci da dabaru da gudanarwa da gudanar da harkokin kamfani. Dr. Muhammad Barkindo, babban sakataren ƙungiyar ƙasashen masu arzikin man fetur, ya rasu. Mr. Mele Kyari, ɗan manajan daraktan na kamfanin mai na Najeriya, ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Twitter a ranar Laraba. Ya ce tabbas wannan babban rashi ne ga iyalansa da kuma kamfanin NNPC na ƙasa da OPEC da kuma sauran al'umma. Marigayin na ƙungiyar OPEC mai barin gado ya tabbatar da jawabin shugaban a taron mai da iskan gas na Najeriya da aka gudanar a Abuja a ranar Talata, a ziyarar da ya yi a hukumance na ƙarshe a NOG. Masu ruwa da tsaki a harkar masana'antu sun yi wa Barkindo jinjina bisa irin gudunmuwar da ya bayar ga harkar mai da iskan gas a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Haka kuma ya ziyarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadar shugaban ƙasa da ke Villa, inda shugaban ya karɓe shi da kasancewarsa jakada da ya cancanta a Najeriya. Majalisar Masarautar Katsina ta ce an soke bikin baje koli a masarautar da aka saba yi na Idil Adha saboda rashin tsaro. Hakan ya fito ne a cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun mataimakin sakatare Alhaji Sule Muhammad D. Ya bayyana cewa bikin hawan daushe na yau da kullum da bikin baje kolin kayayyakin masarufi da ke ɗauke a hawan doki ba zai bi bikin sallah da aka shirya a ranar Asabar ba. Majalisar ta yi nuni da cewa sarkin zai jagoranci sallar Idi a masallacin Tare da addu'o'in ganin an samu tona asirin duk masu aikata mummunan ayyukan a jihar da ma Najeriya baki ɗaya. Jihar Katsina ta sha fama da hare-haren 'yan ta'adda a 'yan shekarun nan, inda aka yi garkuwa da jama'a da dama domin neman kuɗin fansa ko kuma a kashe su. Yanzu kuma sai labarun kasuwanci da masana'antu. Sanata Marjorie Okindibo, shugaban hukumar daraktocin kamfanin man fetur na Najeriya, ya ce tsawaitar sabon kamfanin mai na NNPC zai dogara ne akan dokar masana'antar mai ta shekarar 2021. Mr. Okindibo ya bayyana haka ne a ranar Talata a Abuja a wajen taron baje kolin mai da iskan gas na Najeriya karo na 21 da aka yi, mai taken tallafin makamashi na Najeriya don bunƙasar tattalin arziki mai ɗorewa. Hukumar ta PIA 2021 ta baiwa ƙungiyar ƙarfi tare da sake fasali a matsayin wani sabon kamfani da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai ƙaddamar a ranar 19 ga watan Yuni. Shugaban hukumar a cikin jawabinsa ya ce hukumar ta PIA wata shaida ce ta kundin Najeriya na samar da yanayi mai kyau na ci gaba da bunƙasa masana'antar mai da iskan gas. Da yake magana, Kyari ya ce tuni NNPC ta tsallaka zuwa sabon kamfanin mai na iskan gas a ranar 1 ga watan Yuli, yayin da shugaban ke jiran ƙaddamar da sabon kamfanin. Yanzu kuma sai labarun ƙasashen ƙetare. Mummunan harbin da 'yan bindiga suka yi a wani fareti a ranar 4 ga watan Yuni a wata unguwa da ke birnin Chicago, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar aƙalla mutane shida tare da jikkata wasu dozin biyu, shi ne na baya-bayan nan a wani mummunan tashin hankali da aka yi a Amurka. Wannan ya zo ne a kan wani biki da aka gudanar don murnar 'yancin kai na Amurka a ranar da aka keɓe don jin daɗin rani na iyali, gami da faretin al'umma tare da ƙungiyoyi da nishaɗi. A cewar kundin rikicin bindiga a Amurka ta sha fama da harbe-harbe guda 309 bana, a ciki har da aƙalla wasu uku a baya na birnin Illinois. Wannan ya bayyana harbin jama'a a matsayin wanda aƙalla mutane huɗu suka ji rauni ko kuma suka mutu, banda waɗanda aka harbe su. A labarun wasanni kuwa, ɗan wasan baya na Super Eagles Tronic Ebienhi ya koma FC Empoli a kan kwantiragin shekaru 3 daga Benfica. Ɗan wasan mai shekaru 26 ya shafe kakar wasa ta bara a matsayin aro a Venezia, shi ma a gasar Serie A, inda ya buga wasanni 19 a ciki har da wasanni 12 lokacin wasa ya taƙaita saboda rauni. Ebonyi dai ya koma ƙungiyar Benfica ta ƙasar Portugal ne kan kwantiragin shekaru 5 daga ƙungiyar ADO Den Haag a ƙasar Holland a matsayin kyauta a shekarar 2019 bayan ya buga wa Najeriya wasa a gasar cin kofin duniya da aka yi a Rasha. Abin takaici, raunin ligament, ya sha wahala a gasar cin kofin zakarun Turai na ƙasa da ƙasa a hannun Juventus. Yana nufin ya rasa dukkanin kakar shekarar 2018 zuwa 2019. Da ya dawo daga raunin da ya ji, Ebonyi ya kasa samun hanyar shiga babbar ƙungiyar ta Benfica Kuma ya shafe kakar wasa ta shekarar 2019 zuwa shekarar 2020 tare da ƙungiyoyinsu na U23 da B. Masu kallon mu, duka-duka anan muka zo ƙarshen labarun duniyar na wannan lokacin, sai dai kafin ne sallama da ku, ga bitar muhimman kanun labarun da kuka rigaya kuka saurara. 'Yan bindiga sun kai hari akan ayarin motocin shugaban ƙasa a jihar Katsina. Majalisar Wakilai ta gayyaci ƙaramin ministan man fetur da daraktan kamfanin man fetur na Najeriya. Majalisar Masarautar Katsina ta soke bikin baje koli saboda rashin tsaro. A labarun kasuwanci da masana'antu, shugaban hukumar daraktocin kamfanin mai na Najeriya ta bayyana sabuwar dokar masana'antar. A labarun ƙasashen ƙetare, wani mummunan harin bindiga ya yi sanadiyar mutuwar mutane shida da jikkatar wasu a birnin Chicago. A labarun wasanni kuwa, ɗan wasan baya na Super Eagles Tony Bonhi ya koma FC Empoli a kan kwantiragin shekaru 3 daga Benfica. A madadin kowa da kowa, musamman shugabannin sashen yada labarai da al'amuran yau da kullum na Yau da Kullum, ni naku Nazifi Abubakar Zaki, na barku lafiya.